Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yadda Allah yake girmama manzon Allah, Allah bai taɓa kiran shi da Muhammadu ba a nan duniya. Haka babban mawaƙin shi ya ce: wa damma ilahu isman nabiyyi ila ismihi liyujillahu, idha qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu, wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu, fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Ya ce duk inda Allah ya kawo sunan shi sai ya hada da na manzon Allah. Duk inda aka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma a ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. A duk inda aka yi kiran sallah haka ya ce wa dhammal ilahu isman nabiyyi ila ismihi liyujillahu. Allah ya yi wa annabi wannan karama don ya ɗaukaka shi. Duk inda aka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma an ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sai ce idza qala fil khamsil mu'adhdhin ashhadu. Duk sanda ladani zai ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce me? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kana karawa ashhadu anna Aliyan waliyullah, ka zama arni, ka zama mushriki. Shi kadai ake haɗawa. Duk wanda ya ƙara da ashhadu anna Aliyan waliyullah ya zama mushriki. Manzon Allah kadai ake ƙara bayan ashhadu an la ilaha illallah, sai ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sai ce wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu. Sai Allah ya tsago sunan manzon Allah daga jikin sunan shi. Yaya abin yake? Sai ce fadhul arshi mahmudun. Allah mai al'arshi shine Mahmud, abin yabo. Sai ce wa haza, wannan kuma namu, Muhammadun, shi kuma sunan shi shayabo, sallallahu alaihi wasallam. Shayabo. Duk duniya babu mutumin da ake yabo kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Kuma duk duniya babu mutumin da za ka yabe shi a rubuta maka lada kai tsaye sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, an fahimci wannan da kyau ko? To idan kun gane wannan da kyau jama'a, to matsalar tana da sauƙin a fahimce ta. An gane? Amma duk da wannan daraja, Allah bai taɓa kiran sunan Annabi Muhammad a nan duniya ba, ko a ƙur'ani babu inda za ka ji ya ce ya Muhammad. Babu wannan a ƙur'ani. Babu a cikin hadisi inda Allah ya kira shi da ya Muhammad kai tsaye. Amma duk annabawa an kira su. Wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya, ya Isa, ya Musa, ya Nuh, duk Allah ya kira su. Amma manzon Allah, Allah bai taɓa kiran shi ya Muhammad ba. Amma da yake dandalin alkiyama dandali ne, a nan babu wani isasshe kowaye, kowa an kwance mai rawanin shi, ya koma sunan da aka sa mai. Ba shek wane, ba imam wane, babu ranka ya daɗe, babu barista, ba injiniya, babu his excellency, ba his eminency, babu ba baba, ba umma. Rannan kowa sunan shi zai ɗauka, ɗanyen sunanka za a baka. Muhammadu sunanka Muhammadu, Talatu sunanki Talatu, ba abin ba wani ɗanyen sunanka za a baka. Sai Allah ya ce wa annabi, ya Muhammad irfa ra'asak, ya kai Muhammad daga kanka, wasal tu'ta, tambayi abin da kake so za a baka, washfa tushaffa, ka nemi alfarma za a yi maka, ka isa yau. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi duk wanda ya bi Annabi Muhammad ya ɗau kashi, ya more. Wanda duk ya ƙi bin Annabi Muhammad ya watse. Kaji ko a kiyama shi kaɗai ne. To mu shine shugaban ƙungiyar mu, shine shugaban mazhaban mu, shine mu kaɗai muka yadda da shi, kowa ba mu yadda da shi ba, sallallahu alaihi wasallam. In ya miƙe, kalmar farko da zai faɗi sai ya ce Allahumma ummati, ya Allah jama'ata, jama'ata. Sai Allah ya ce me kake so? Bahaushe ya ce albarkacin kaza kadangare kan sha ruwan kasko. Albarkacin mu al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, al'ummar Musa da Isa da Ibrahim za a saurare su a dandalin. In ba haka ba annabawansu ma ba su kai a saurare su ba, balle su jama'ar su. Amma an annabi ya tashi sai ya ce ummati, al'ummata. Allah ya ce me kake so? Ce a zo a yi musu hisabi, tsaiwa ta yi musu, rana zafi ya ishe su. Sai Allah ya ce shikenan ka koma, za a zo. Shine wa ja'a rabbuka wal malaku Saffan saffa. Sai Allah ya zo da kanshi dandalin alkiyama da mala'iku sahu-sahu sun kewaya, sun yi da'ira, sai a zo a ritsa 'yan adam da aljanu da dabbobi gaba ɗaya, tun daga ƙasa har sama. Mala'iku ne sahu wani bayan wani, kamar yadda kaga ake sahu ake kewaye Ka'aba, haka mala'iku za su kewaye mu halitta gaba ɗaya. Sai Allah ya zo da kanshi. Waji'a yawma idhin bi jahannam, sai a ce a je a zo da jahannama. Al-Imamu Muslim da Al-Imamu Tabarani da isnadi sahihi cikin littafin Al-Mu'jamul Kabir, Annabi ya ce sai a ce a je a kamo wutar jahannama. Jahannama tana da linzami guda 70,000. Ina ma ka daɗe a duniya, a ce kai ɗan Sabon Gari ne, da sai in baka labarin wata amalanke shekaru 30 ko 35 da ƙarti ke koro ta nan titin nan na Kasuwan Mata wajen Gidan Iya. Kaga amalanke ce katuwa, kura, za a ɗoro mata kaya, wannan na ja, waɗannan na rage mata ƙarfi ta baya. Ina fata an gane. Jahannama haka za a taso ta da linzamai kewaye da ita ana janta, za a kawo ta gaban Allah, gaban mutane, za a yi hisabi. Waji'a yawma idhin bi jahannam. Annabi ya ce tana da linzami, makami inda ake kama ta guda 70,000 mala'iku. Kowanne igiya ɗaya cikin 70,000, mala'ika 70,000 ne ke riƙe da igiya ɗaya. Wannan ita ce jahannama, jama'a. Kaji mala'ika 70,000 so 70,000, haka hadisi ya ce, ba fassara nake ba, haka hadisin ya ce, 70,000 so 70,000. Amma suna cikin tafiya sai ta ƙwace musu. Jama'a, ba ƙarti ba fa, mala'iku, sai ta ƙwace. Manzo Allah ya ce sai su bi ta da gudu sai su kamo ta. Ya ce ba dan suka kamo ta ba, da sai ta babbaka duk abin da ke dandalin kiyama tun kan ai hisabi. To kuma kaji kai take jira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya iya tattalin bala'i, jama'a. Eh, Allah ya iya tattalin bala'i. Ranar alkiyama ba za a haɗu da bala'i. Shi yasa wallahi kakkai shirka. Duk wanda aka ce maka ka bi, ka ce a'a, a kawo mana Allah ya ce, Annabi ya ce. Shehi kaza kaza, a ce a'a. Imami a'a. Me Allah ya ce, me Annabi ya ce, ku rabu da mu da hayaniya kawai. Ƙungiya, mazhaba, ɗariƙa, a'a. Ra'ayin wane, shek wane, shek wane yana da karama, sai ce manzo Allah kuma mu'jiza yake da ita. Ina fata an gane. A she wane yana tashi a buzu, yana menene, yana, sai a ce manzo Allah kuma ya je saman bakwai. Kaga namu yafi, namu yafi. Ina fatan mun gane. Saboda haka wallahi kar ka sake a ja hankalinka ka bi wani ƙato. Manzon Allah kawai, sallallahu alaihi wasallam. Ya jama'ar musulmi, manzo Allah ya ce in aka zo da jahannama sai a kafa ta. Sai Allah ya ce yawma idhin yatazakkarul insanu. A wannan ranar ce mutum zai yi tunani. To ina son ku tsaya a nan ku haɗa wannan ayar da ayar farko da na kawo a wannan wurin. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Dan adam ya taɓa tunani cewa an taɓa samun wani lokaci wanda baka? Ka taɓa tuna cewa da can baka ba tunaninka? Shekaru 100 da suka wuce baka ba tunaninka. To sai aka ce yanzu kuma ga ka ga akwai ka ko? To kai tunanin za a sake wayar gari baka ba tunaninka ko? To yanzu ne lokacin tunani, jama'a. Wallahi wanda duk bai tunani ba a yanzu, to ku tsaya ku ji ranar da zai tunani a ce mai ya makara. Yau ma'izin ya tazakkarul insanu. A wannan rana ne in mutum ya ga mala'iku sun kewaye shi, ga Allah a gaban shi, sannan ga wutar jahannama, sai kuma ya tsaya ya tunani. Sai Allah ya ce anna lahu dhikra. Kai co, yaushe kuma zai yi tunani? Lokacin tunani ya wuce ai. To kai marmaza kai tunani a yanzu. Wai dace ka bi? Me ya kamata ka yi? Shekarunka nawa yau a duniya? 20, 18, 25, 30, 40, 60, 90. Tsakaninka da Allah ka auno baya ka gani. Bahaushe ya ce waiwaye adon tafiya. Me ka tsinana wa kanka? Me ka tsinana wa al'ummarka? Me ka bar wa 'ya'yanka? Me ka bar wa al'ummarka? Yau duk za mu tattaro hadisai akan muhimmancin lokaci. Rayuwar nan da Allah ya baka ita ce muke nufi da lokaci da muke so mu magana, jama'a. Kar ku manta, ina magana ne akan cewa ɗan adam ya tsaya ya tuno ranar da za a tsaye da shi gaban ubangijin shi.
Haka ne ko? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tazulu qadama ibn adama yawmal qiyamati min indi rabbih hatta yus'ala an khamsin. Kafafuwan ɗan adam ba za su motsa ba, ba za su gushe ba in aka tsaye da shi gaban ubangijin shi sai an mai tambayoyi guda biyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ashe da muke karanta a Qur'ani cewa wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalina, kaji mas'ala ashe ba akan manzanni ce kadai ba. Da Allah ya ce sai ya tambayi manzanni da aka aika, kuma sai ya tambayi waɗanda aka aikawa. Kaji jama'a, kar ku manta da shahararren hadisin da kullum na zo zan yi wa'azi sai na tuna muku shi, hadisin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce idan aka rufe mutum a kabari, za a tambaye shi a ce, man rabbuka, wa ma dinuka, wa ma amaluka, wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Wane ne ubangijinka? Me addininka? Me za ka faɗi game da mutumin da aka aiko muku? Sannan wanne aiki ka yi? Wannan dukkan mutumin da aka ɗauke shi aka saka shi a cikin kabari, manzo Allah ya ce sai an mai wannan tambayar, sai mutumin da ya mutuwa shahada ko mutumin da ya samu darajar mutuwar shahada. Allahumma mnahna sharafa shahada, Allah ka ba mu darajar shahada. Ma'ana mutumin da aka kashe shi a filin daga, ko matar da ta zo haihuwa ta mutu, ko matar da ta haihu jini ya tsinke mata, ko ciwon ciki, ko jinin haihuwa, ko mahaifa har ta mutu, ko mutumin da ciwo ya kashe shi. Wani irin ciwo? Tarin fuka, tuberculosis. Ko mutumin da ciwon bulala, Bahaushe na da ciwo da ke ce mai bulala, wanda zaka ga ciki ya yi rudu-rudu kamar an zabga mai bulala. Ko mutumin da gini ya danne shi, ko gobara ta cinye shi, ko ruwa ya haɗiye shi. Duk wanda ya samu irin mutuwan nan, to shi kam ya ƙetare. Ko mutumin da ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a. Ina ma'anar daren Juma'a? Daren jiya da aka wuce. A ce gobe ne Juma'a misali da safe, to daren nan shi ake kira daren Juma'a. Idan ka mutu, to matuƙar kai musulmi ne, ba azaba, ba tambayar kabari, salin alin. Daga nan jiran kiyama kake ta tashi kawai a ce shiga aljanna. Matar duk da ta mutu wurin naƙuda garin haihuwa, ita ma haka, matuƙar musulma ce. Wanda di tuberculosis, tarin fuka ya kashe shi, haka wanda gini ko ruwa ko gobara, duk waɗannan manzon Allah ya zayyana su a cikin hadisan Bukhari da Muslim da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Muwatta ta Imam Malik. Ka je ka duba a cikin littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah li Sheikh Al-Allama Asadus Sunna Abi Abdurrahman Nasiruddin Al-Albani. Ka je ka duba, za ka samu waɗannan ainihin hadisai gaba ɗaya. To duk mutumin da ya samu wannan darajar, to shi kan babu azaba kabari, babu tambayar kabari, salin alin. Ina fata an gane. Amma duk mutumin da bai samu wannan darajar ba, to ana aje shi a kabari, manzan Allah ya ce da zarar an rufe shi, ku ji jama'a, ku ji jama'a, da zarar an rufe shi, waɗanda suka kai ka ba sai sun dawo gida ba, ana haɗa ƙasa a kanka, Annabi ya ce sai a tashe ka zaune, sai a tambaye ka, man rabbuka, wane ne ubangijinka? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah sai tabbatar da muminai a nan duniya. Allah ne ubangijinka da gaske? Eh. To zaka tashi a nan kabari ka ce musu Allah ne ubangijina. Tambaya ce mai sauƙi, amsa ce mai sauƙi. Sannan wa ma dinuka, me addininka? Me kake bi a nan duniya? Dan ƙungiya ne kai? Sai ka ce ƙungiya reshen Kaduna, to wuta. Kungiya reshen Jos, wuta. Tijjaniya, wuta. Malikiya, wuta. Duk abin da ka faɗi, wallahi wuta za ka je. Wallahi matsalar ba ta wasa ba ce jama'a. Me addinin ka? Sai ka ce al'islamu. Duk abin da ka faɗi bayan wannan Allah, wuta za ka je. Ba ni na faɗa ba, yana cikin hadisi. Da an tambaye ka, dan Allah bai san duk wannan hayaniya ce taku, duk wannan hayaniya ce taku. Abin da kaɗai Allah ya sani shine mai al-islam. Inna dina inda Allah al-islam. Babu wani addini a wurin Allah.
Duk waɗannan samari da 'yan mata, an taɓa ka, me addinin ka, kace salafiya ko salafiya, eh, wuta baka. Musulunci ne addinin ka, salafiyanci manhaji ne, kana faɗin yadda hanyar take ne, amma ba sunan addini ba ne. Addinin shine mai musulunci. In an taɓa ka ne za a kawo maka hayaniya, sai ka ce a'a, ni nawa irin na annabi nake. Shine ma'anar salaf ɗin. Amma an ka mai da abin shine addinin ka, shine ƙungiyar ka, wuta, ka zama arne, wuta za ka. Don haka kowa ya ji, wallahi abin kan mai uwa da wabi ne, ba wanda ta ƙyale. Da an taɓa ka, wa ma dinuka, menene addinin ka? Sai ka ce al-islamu. Inna dina inda Allahi al-islam. Addini a wurin Allah shine musulunci. Wata aya ta ce wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan, wadda ya kama wata hanya ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, pau pau, ba za a karɓa ba, huwa fil akhirati min al khasirina. Ranar lahira kuma zai shiga cikin waɗanda suka shiga uku. Mecece uku? Ita ce jahannama. Na ɗaya kenan. Annabawa gaba ɗaya babu wanda ya alfahari da wata ƙungiya. Ji Annabi Ibrahim, huwa sammakumul muslimina min qablu, shi ya kira ku musulmi tun da. Annabi Ibrahim sunan addinin shi kenan. Da ya zo yana ginin Ka'aba da shi da ɗan shi Ismail, gini ya gini, sai suka ɗaga suna addu'a, rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana, innaka antas samiul alim, wa tuba alaina, Allah ka karɓi tuban mu, mun tuba ka yafe mu, innaka antat tawwabur, rabbana waj'alna muslimaini laka, ya Allah kai mana arziki mu zama mu musulmi ne gare ka, wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka, cikin 'ya'yanmu da jikokinmu Allah ka sa a samu musulmi gare ka. Ashe musulmi ba ƙaramin mutum ba ne. To duk inda aka kada aka raya, me kai? Ka ce musulmi. Amma me kai Tijjaniya, me kai salaf, me kai izala, me kai kaza, wuta kawai. Karka ɓata lokaci, karka ɓata kanka lokaci. In an ce me kai, ka ce ni musulmi ne. Sai in an zo ana hayaniya ne za ka ce a'a, mu fa gaskiya irin wannan musuluncin naku na ɗariƙa, ƙungiya kaza kaza, a'a, mu na annabi muke bi. Shine kawai. Amma da an taɓa ka ka ce kai salaf, da an taɓa ka ka ce kai Tijjaniya, da an taɓa ka ka ce kai kaza, wallahi ka kama hanya arna. Wala takunu minal ladhina farraqu dinahum, wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah ya ce kar ku zama irin arna waɗanda kowa kafa ƙungiya, da an taɓa shi kawai ƙungiyar yake wa salati yana kambamawa. Ku zama kawai musulmi. Annabi Yusufa da ya zo rasuwa, ya yi sarauta, ya fi kowa kyau a zamanin shi. Tun da ake ba a taɓa samun mutum mai kyau ba irin Annabi Yusuf, sai da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabin kyau gaba ɗaya shi aka tattarawa. Duk inda ka ga wani kyakkyawan mutum namiji ko ta sima sanɓaleliyar budurwa, duk duniya an ka tattaro su gaba ɗaya, da mala'iku da aljanu da mutane da dabbobi masu kyau, in ka tattara su gaba ɗaya, kyan su rabi ne, Yusuf yake da rabi. To waye kai Annabi Yusuf? Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk duniya ba a samu mutum mai daraja Annabi Yusuf wajen nasaba ba, dan shi annabi ne. Baban shi Yaqubu annabi, kakan shi Ishaqa annabi, baban kakan shi Ibrahim annabi. Yo waye kai Yusuf? Amma da ya zo mutuwa, ji abin da yake cewa: rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Allah ka bani mulki, na gode. Allah ka sanar da ni ilimin fassara mafarki, na gode. Fatirar samawati wal ardi, Allah kai ka halicci sama da ƙasa. Anta waliyyi fi dunya wal akhirah, duniya da lahira Allah kai ne mai gidana, ba ni da kowa sai kai. Tawaffani musliman, arzikin da nake roƙo kai min ya Allah. Yusuf ne yake magana yanzu, Qur'ani yake ba mu labari. Arzikin da nake roƙo kai mini, ka ɗauki raina ina musulmi. Wa alhikni bi salihin, ranar lahira ka tashe ni cikin mutanen kirki. Ka ji har annabawa abin da suke roƙo kenan. Ba wani annabi da ya ce ya Allah ka sa mutu salaf ko Tijjaniya ko gumiya ko izala gabas ko izala yamma ko shi'a ko wani iskanci, duk ba wani annabi da ya roƙi haka. Babu. Abin da suka roƙa shine me? Musulunci, al-islam. Kuma ku duba jama'a, duk wani addini a duniya sunan shi yana komawa ne zuwa ga me?
Zuwa ga wanda ya zo da addinin ko wanda ya kafa ƙungiyar ko wani dabarbaru. Musulunci ne kawai ya samo suna daga Allah. Al-islamu al-istislamu lillahi walinqiyadu lahu bitauhidi. To al-islamu da assalam root ɗinsu ɗaya ne, masdarinsu ɗaya ne. Ku je ku karanta littafin Bilal Philips, The True Religion of God, The True Religion of God, addinin gaskiya na Allah. Ku je ku karanta shi, mun sa shi akan net. In ba za ka same shi ba, buga www.sultan.com za ka same shi. Yana nan, littafi ne kamar shafi 6, The True Religion of God. A nan za ka ga tsantsar tabbatar da cewa addinin Musulunci shine kaɗai addinin da sunan shi yake da asali daga Allah da ya aiko da addinin. Amma duk wani addini, Christianity daga Christ, Yahudanci, innal ladhina hadu, yan mun tuba, Judaism daga Juda, Buddhism, duka duk wani Tijjaniya daga Tijjani ko Kadiriya. Ka gani, duk abin ya koma sunan mutane ne kawai ake bi. Ka gani? Amma al-islamu fa min salam, inna Allaha huwa salam waddinu huwa al-islam, bi ma'ana al-istislamu lahu bitawhid. Ka sallama wa Allah, ka kadaita Allah maɗaukakin sarki. Jama'ar musulmi, kun ji wannan. Dan Allah, me yasa za ka yi alfahari da wani abu ba Musulunci ba? To ka ji dai tambaya ta farko a kabari: man rabbuka, ma dinuka. Sannan sai a ce, wa ma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Mutumin nan da aka aiko muku, me za ka ce game da shi? Manzo Allah ya ce mumini sai ya ce Muhammad. Sai su ce na'am, me za ka ce game da Muhammad? Sai ya ce huwa rasulullah, manzon Allah ne shi. Ja'ana bil bayyinat, ya zo mana da bayanai. Fa'amanna, mun yi imani. Wasaddaqana, muka gaskata. Wattaba'ana, sannan muka bi. Sai a ce wa ma amaluka, menene aikinka? Wallahi dattijan, kai kuskure ka ce mu ne ma'aikatan railway na farko, eh, ku ne ma'aikatan railway, duka za ka sha. Ba wannan aikin ake magana ba. Da mu aka buɗe NTC. A ba wannan aikin ake, wannan aiki ne na neman tuwo, ba shi ake magana ba. Wa ma amaluka, menene aikinka? Manzo Allah ya ce mumini sai ya ce qara'atul qur'ana, na karanta alqur'ani. Fa amantu bihi, na yadda. Wa saddaqtu, na gaskata. Wattaba'tuhu, sannan na bi shi. Jama'a, kun ji fa, yana amsa waɗannan tambayoyin sai a ce ya dubi hagu gare shi. In ya ɗaga kai ya dubi hannun hagu cikin kabarin shi, sai ga wutar jahannama, sai ja da baya, sai a ce saurara, Allah ya soka, da nan za ka zauna da baka amsa jawabin nan ba, amma yanzu tun da ka amsa, dubi dama. In ya dubi dama sai hangi aljanna, sai a ce kaga mazaunin ka nan. Sai ce ku bari in koma gida in gaya wa dangina. Dangi da ya mutu ya baro, sai ce ku bari in koma gida in gaya musu na samu aljanna. Sai su ce nam salihan, ka yi bacci, bacci irin na mutanen kirki. Sai manzo Allah ya ce fayanamu naumatal arus, sai bacci irin baccin ango. Nan kai daɗe ango, kaji har misali ake da kai a kabari. Ango ko amarya yaya suke bacci ne jama'a? Ka duba gadon ango tukuna, lumus da turare da komai. To haka zai zauna a kabarin nan cikin kwanciyar hankali. Ya Allah, ka ba mu wannan. Manzo Allah ya ce amma kafiri ko munafiki ko fasiki, in aka tambaye shi man rabbuka, waye ubangijinka, sai ya ce la adri, wai ban sani ba, ban sani ba. Su dake shi daidai wani kwana da ke nan haka, annabi ya ce bayan kunnen shi kafin ƙeya shi, za su buga mai gudumar ƙarfe, sai wargaje ya zama ƙasa. Sai su sake haɗa shi, su tambaye shi me addininka, haka zai ihu, me ka zaɓe ka, duk bai sani ba. Hayaniya ya cika rayuwar shi da ita.
Bai bi Allah ba, bai bi Qur'ani ba, bai bi musulunci ba. Jama'a, waɗannan su ne fundamentals na biyayya a musulunci: Allah, manzon Allah, Alƙur'ani. Ka ji aikinka. Duk abin da za ka yi, aikin gwamnati kake, ɗan kasuwa ne kai, menene kai, idan ka tashi waɗannan ayyuka ka ɗauka kana yi ne don su taimake ka ka yi aikin da aka turo ka. Me aikin da aka turo ka? Shine innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabura. Waɗanda suke karanta littafin Allah, suke tsaye da sallah, suke ciyar da abin da muka azurta su a sarari da a ɓoye, Allah ya ce waɗannan sun shiga kasuwancin da jalin shi baya karyewa. Jama'a, kun ji fa, kun ji matsayin karatun Alkur'ani a cikin Alkur'anin kenan. Waɗanda duk suke karanta Alkur'ani, suke sallah, suke kyauta, suke alheri, suke zakka, suke sadaka, waɗannan su ne suka kama. Ka ji aikin da Allah ya turo ka. Ashe duk wani aiki da kake yi ya zama yana taimakonka ne wajen iya karatun Ƙur'ani. Abin da nake so jama'a, duk wanda ke saurare na yanzu duka, ban rage kowa ba, kowa ya tunani, ka iya karatun Ƙur'ani tsakaninka da Allah ba yaudara? Ban ce ka amsa mun ba, ka je ka tambayi kanka yau da daddare kafin ka kwanta, ka iya karatun Ƙur'ani? Ni dai na san dukkanmu da ke nan gaba ɗaya iyayenmu sun fita amananmu. Shine kowa an saka shi a makaranta, duk wanda kaga ya fita tawaye yayi, tawaye yayi. Da ka girma ka dan fara samun naira 60, sai ka canza hanya, ka daina zuwa makarantar allo, ka daina zuwa makarantar islamiyya. Ana nan ana nan, shikenan, in ka ga malam tun kana so sakiya sai ka dake kama daina magana da shi. Ba haka bane? Dan Allah jama'a, a nan wane ne aka ci ragon saukar shi ya sauke Ƙur'ani? Mutum nawa? Kowa gudu yayi. Haka ne? Haka ne. To kaji kuma aikin da aka turo ka kenan. Ita kasuwar da aikin gwamnatin da bokon da ka gudu ka tare musu, su kana yin su ne don su taimake ka game da Ƙur'ani, amma kuma sai ka bar Ƙur'anin sai ka koma ka tare musu. Dan Allah kowa ya tsaya ya tunani kafin ranar da za ka yi tunani a ce anna lahu zikira. Kai co, ina za ka yi tunani kuma? Kwanan ka nawa baka karanta Alƙur'ani ba? Shekara ka nawa baka je makarantar Ƙur'ani ba? Da dukkan magariba an za ga masallatai ana karantar da mutane Alƙur'ani. Yanzu mutane duk sun watsar, kansu ya waye, sun zama 'yan bariki. Wallahi kowa zai gada kuskuren shi. An ƙauracewa Alƙur'ani. Wa qala rasulu inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Idan kuna son biɗa ta rasa idda za ta shige ku, ku dawo da karatun Alƙur'ani ku gani. Wasu sun je sun kama zikirorin Tijjaniya, wasu sun kama zagin Annabi, wasu sun kama zagin sahabbai, wasu sun koma suna kallon fima-fimai, wasu sun koma suna karanta littafan soyayya, wasu sun koma kasuwanci. Ƙur'ani gaba ɗaya an aje shi. Tsakanin musulmi da Alƙur'ani a yau galibi sai in matsala ta rikice a ce alaramma a sauke mana Alƙur'ani a roƙi Allah. Ya kuwa an sauke ba zai maka amfani ba tunda baka yarda da shi ba. Alamar yarda da Alƙur'ani ita ce ka karanta shi. Kai baka karanta shi. Yau ma kai wai waye ce maka sai an sauke Ƙur'ani ne wai za a addu'a? Kuma ma waye gaya maka cewa ana ba da kwangilar sauke Alƙur'ani a jiya addu'a? Waye gaya maka? Wannan kasuwanci ne. In dai kai musulmi ne, je kaka karanta Alƙur'ani. Baka iya ba, eh, amma ka iya karatun jaridar Concord, za ku haɗu da Allah, za ka gane kuskurenka. Ka iya karatun littafan Hausa, ka iya na Turanci, ka iya kaza, ka iya kaza, amma Ƙur'ani ne kaɗai baka iya ba. Kuma babanka makarantar Ƙur'ani ya fara saka ka, sai kai tawaye, sai ka koma makarantar jaridar Concord, har ka iya nan ka ƙware. Ka iya syntax da semantics, ka iya phonetics da phonology, ka iya grammar, ka iya komai, amma Ƙur'ani fa sai ka ce baka iya karantawa ba. Har ma in ya zama larurar wata addu'a, Ƙur'ani wai sai dai a rubuta maka da boko dan ka lalace. Haramun ne a rubuta Alƙur'ani da transliteration. Ku sanin wannan 'yan boko. Duk wani ɗan boko ya koyi karatun Alƙur'ani da rubutun Larabci. Haramun ne a rubuta Alƙur'ani da wasu haruffa. Kai, bari ku ji jama'a, a haruffan Larabcin ma an ce haramun ne ka rubuta Alƙur'ani da saɓanin yadda yake. Ba a rubutun Alƙur'ani ma ta hanyar ƙa'idar huruful hija'iyya na imla'i.
Ana rubuta shi ne da ƙa'ida ilimin rubutun Alƙur'ani, saboda haka akwai To in ka sa lamalu a wurin, ka aikata haramun. To ina kuma yanzu ka zo ka rubuta Alhamdulillahi Rabbil Alamina da haruffan boko? Ya kai ɗan boko. Kake ka je ka karanta accounting, kana son ka zama chartered accountant, tafiya kake kana course na chartered accountant, ba haka ne? Me yasa ba za ka ce ka makara ba? Ka je ka karanta kaza, kana so ka zama professional a cikin wannan course din, sai a ce sai ka je ka yi course na shekara 2 ko shekara 3. Haka ne? Wallahi jama'a, bari ku ji. Musulmin duk da bai koyi Larabci ba, wallahi ya zama munafiki. Dole ne ka koyi Larabci, ka koya. In ya so baka iya ba, to kana da uzuri, amma kai baka taba koyo ba. Wannan maganar Al'imamu Shafi'i ya faɗe ta, ku karanta ta a cikin littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabul Jahim. Koyan Larabci wajibi ne jama'a, ka koya. In ya so in ka kakare inda ka tsaya din da to shikenan. Amma dan Allah jama'a, mutum ya je aikin hajji ko umara, ka ga singileti kana so, sai ka ce, "Allah gafarta mala, ai musu magana, ina son wannan." Ai musu, bawan gidanku ne ni? Yi masa magana mana, kai ba kai ka gani kana so ba? Singileti ka gani kana so, sai an taya ka? Jama'a, ku je ku ga ana ciniki na bebaye, ce wannan, wannan nawa, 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 nawa? Saboda mai ba Larabci? Mutane sun ƙi su koyi Larabci jama'a, wai sun tsufa. To jama'a, kowa ya saurara, bari ku ji. Akwai wani professor ne a medicine, sunan shi Professor Maurice Bucaille, mutumin ƙasar Faransa ne. Kowa ya san ƙasar Faransa ta fi kowace ƙasa a duniya bincike game da kayan tarihi. Ran nan sai ƙasar Faransa ta ce tana so ta bincike game da gawar Fir'auna, amma ana son a samu wani written documentation, an ancient written documentation from the past. Ana son a samu wani tsohon littafi da ya kawo tarihin Fir'auna. Aka gama bincikawa wurin malaman history, archaeologists, duka suka ce ba wani littafi da suka sani wanda ya taba kawo tarihin Fir'auna, gawan nan. Ana son a samu littafin da ya taba kawo tarihin gawar. Sai wani musulmi a ƙasar Faransa sai ya ce wannan professor, ya ce, "Kaga ko akwai wani littafi da aka rubuta shi yau shekara 1400 ya kawo tarihin nan." Sai ce, "Wani littafi ne?" Sai ce mai, "Alkur'ani." Sai ce, "Alkur'ani?" Sai ce, "Eh." Sai ce, "A ina?" Sai buɗo mishi, sai ga "Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya." Inna lillahi wa inna ilaihi. This is the most ancient archaeologist document written and revealed to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafi dadewar littafin tarihi da Allah ya sauka annabi shine Alqur'ani. Gashi karara Allah yana cewa a yau, kun ji haddat ma an sa, a yau za mu tseratar da kai da jikinka don ka zama abun wa'azi ga waɗanda za su zo bayanka. Sai Maurice Bucaille ya ce, "A ina aka wannan littafin, a ina aka rubuta shi?" Aka ce, "A'a, ai wannan ba wai rubuta ne wani malamin bincike, wannan wahayi ne daga saman bakwai." To dalilin da yasa na kawo muku wannan tarihin, Maurice Bucaille, kun san me yayi? Sai ce ya aje binciken, ya aje malantar, ya aje komai, sai tafi Jidda ya je zauna. Sai da ya shekara 5 yana koyan Larabci don ya iya Ƙur'ani. Ya ce lallai tun da aka samu wannan binciken, ya ce akwai bincike da yawa a cikin littafin nan kenan. Ya ce to ba zai yiwu kullum sai dai ya ce to fasara mini, fasara mini, to nan fa. Ya ce a bari ya koyi Larabcin, ya koyi littafin. Wallahi ba musulmi ba ne, bai musulunta ba ko kaɗan a wannan lokaci Maurice Bucaille, amma ya je ainihin koyi Alƙur'ani, Ya koyi Larabci a Jidda, ya zauna shekara 5 dindi. Aka ce ya so ya zauna a Makka ne ma, sai aka ce ai duk wanda bai musulunta ba, ba a yarda ya shiga garin. To Jidda kwanan kowa na zama ba rikici. Da ya koyi Alkur'ani, ya koyi Larabcin, sai dawo ya ce wa cibiyar bincike ta ƙasar Faransa, ya ce to yanzu ya samo cikakken ilimi. Dama shi researcher, mai bincike, baya son dogon bayani. In ya samu sadara biyu akan abin da zai bincika, sai ya ci gaba da binciken. Amma yana so ya samu daga ina za a yi kickstarter, daga ina za a tayar mai da motan, aka taya sai da zai karasa. To tun da ya samu "Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya", sai ya ce bincike ya haɗu. Sai ya ci gaba da bincike game da gawar Fir'auna tsaf. Maurice Bucaille ya je koyi Larabci, ya koyi Alkur'ani, da ya zo sai ta faɗaɗa bincike a kai. Ƙarshe dai jama'a, Maurice Bucaille ya musulunta a yanzu. Maurice Bucaille ya musulunta a yanzu. Wannan tarihin da littafin da ya rubuta, yau kamar wata guda da ya wuce mun aza shi akan net. Ka je ka duba wancan site ɗin da muka faɗi, sultan.com, za ka gan shi, The Quran and the Modern Science. A wannan daban ne ai, littattafan nashi daban-daban ne. The Quran and the Modern Science, akwai kuma The Quran, the Bible and the Modern Science, wannan daban. Akwai The Quran and the Modern Science, wannan ɗan ƙarami ne haka, yana nan mun sa shi a kan net. Waɗannan littafan da nake faɗi duk muna da kofin su a nan office, suna nan mun cire su daga intanet. Za ka iya zuwa in gari ya waye kana so sai a baka aro. Abin da muke so kullum, so muke musulmi su zama suna da amana. Muka baka aro, je ka kayo photostat, sai ka je kayo photostat, sai ka dawo mana da su. Yanzu ɗin nan mun tashi muna nan da su. Ina fatar mun gane. Hatta wannan tarihin da na kawo duka muka ɗauko muka sa. Bilal Philips ya aikin tsara tarihin, mu azawa muka yi kawai akan net. Abin da nake cewa jama'a shine, idan profesa, dan Allah ka taɓa ganin profesa bai kai ma shekara 20 ba? Galibin profesa za ka gan shi ɗan shekara 40, 45, 50, 60, 70, ya tsufa duk da furfura. Yanzu Maurice Bucaille yana da shekara 77 a duniya. Shekara 77. Ko da sadda wannan matsalar ta faru yana shekara nawa a duniya? Shekarar shi 50. Ɗan shekara 50 ya je ya zauna ya fara koyan alifun, ba'un, ta'un, tha'un. Cikin azumin nan, makon farko na cikin azumi, na je wata jami'a, Jami'a Atiku, mataimakin shugaban kasa. Akwai ɗalibai musulmi, sai na tara su, sai na musu lacca. Dukkan professor su har shugaban makarantar, dukkan su suka taru a wurin laccar. Sai wani malamin su yake cewa gaskiya saboda Allah, ba dan ya ji na ce zan bar garin nan ba, da ya zo ya koyi Larabci a wurina. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Profesa ne ƙwararre, babban malami a cikin karatun boko. Kafin ka zama profesa sai ka yi digiri, ka yi digirgir, ka dingire, sai ka yi digiri uku. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To amma abin takaicin, sai ce sai dai gashi zan bar garin. Sai na ce sai a haɗa ka da wasu. Ya ce galibin waɗanda za su koya mishi kuma ba sa jin Turanci. Na ce akwai waɗanda suna jin Turanci kuma za su koya maka. Ya ce wasu suna kyamarsu don su ba musulmi ba ne. Ba a hana wanda ba musulmi ba mu bashi invitation ko ya zo ya ce zai zauna a wurin nan, a shimfiɗa mai tabarma ya ji wa'azi. Nassin Qur'ani ya yarda da wannan. Wanda ba musulmi ba ya zo ya ce zai koyi Larabci, sai ka zaunar da shi ka koya mishi. Ina fatar mun gane. Jama'ar musulmi, kaɗai na yi muku wannan maganar ne dan magana koyon Larabci. Kowa ya je koyi Larabci jama'a. Ba za ka yi mamaki ba, Shehu Abdullahi Gwandu, kanin Dan Fodiyo, yana Bafulatani amma ake ce mishi Balaraban mutanen yamma. Yaushe Bafulatani ya zama Balarabe? Koya ya yi. Ba za ka yi mamakin Abdullahi Gwandu da shi da Shehu Dan Fodiyo Larabci suke, ba sa Fulatanci a tsakaninsu ba? Ba za ka yi mamaki ba. Amma yanzu musulmi sun bar Larabci jama'a. Kowa yanzu wai Turanci yake so ya kware, kuma Turancin ya ƙiwa. Inyamurin ya Turanci bai iya faɗin R ba sai ya ce aro. Bahaushe in ya Turanci bai iya faɗin F ba sai ya ce pa, sai ya ce pro, very good. Bayarabe bai iya faɗin H ba sai ya ce om. Turancin ya ƙi mu, amma kuma mun ce sai shi. Amma ka zo ka ga albarkar Larabci, baƙin fata ya koyi Larabci sai ya zama a ce jama'a baƙin fata ne ladanin farko a musulunci. In bai iya ba, abin nan zai yiwu a sashi?
A ce baƙin fata ne sakataren Manzon Allah, da an saukar da Ƙur'ani shi ke rubutawa. Amma yanzu baƙaƙen fata sun lalace. Imamu Warshi baƙin fata ne. Warsh, Warshi baƙin fata ne. Ai ma'anar Warshi ɗin shuni. Kai in ba tsoho ba ne, tafi ka tambayi kakanka me shuni. Shuni abu ne na rini baki, saboda baki Imamu Warshi haƙƙalli yake saboda baki, shi yasa aka sa mai Warsh. Warsh ɗin ba sunan shi ba ne, lakabin shi ne. Nafi'u baƙin fata, Warshi baƙin fata. Amma yanzu baƙin fata kawai sai ce to mu ba Laraba ba ne, ba Laraba ba ne, ya muka iya? Ga jikokin kunan suna kira'a kamar 'ya'yan Hashimawa, kamar daga Makka aka haife su. Jama'a, kowa ya je iya karatun Qur'ani. In ba haka ba wallahi in ka je aka datse ka a kabari, ba ruwana. Ni na yi maka wa'azi, ba ruwana. Allah ya taimake mu. Mu dawo kan hadisin mu jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kafafuwan ɗan Adam ba za su matsa ba a gaban Allah a ranar alkiyama sai an yi mishi tambayoyi guda biyar. Jama'a, tambaya biyar, kowa ya saurara ya ji. Tambayar farko, manzo Allah ya ce an umurihi fi ma afnahu, game da rayuwar shi, a ina ya karar da ita rayuwarka. Dan Allah duk wanda yake saurare na yanzu, in ya kai shekaru 50 ko 60, ya tsaya mai wannan tambayar. Rayuwar nan taka yanzu ka yi tunani. Yanzu na baka minti 1, kuma kar ka zo ka bani ansa, ka yi tunani ka amsa wa kanka. A ina ka karar da rayuwarka? Yanzu shekara ka 50, ka iya karatun Ƙur'ani? Ka iya karatun hadisi? Ka iya sallah? Ka iya karatun tahiya? Da za a mutu a gidanka yau da daddare, ɗanka ne ya mutu ko matarka, za ka iya wanke ta ko za ka iya wanke shi? Da za a jeho maka yadin likafani, ka iya ɗinkawa? Da za a ce an waye gari mahaifiyarka ta rasu, mu tura ka mu ce yi mata sallah, ka iya? Kowa ya tunani ya amsa wannan tambaya, amma a zuciyar shi. A ina ka karar da rayuwarka? To ku saurari wani hadisi mai haɗari ku ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadisi ne sahabi Abu Huraira ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala, Annabi ya ce a'zara Allahu ila mri'in akhara ajalahu hatta balaga 60 sana. Allah ya gama yanke hamzarin duk mutumin da ya shekara 60 a duniya. Duk mutumin da ya kai shekara 60 a duniya, idan bai bauta wa Allah ba, ba shi da wani jawabi da zai wa Allah, Allah ya saurare shi. Wannan hadisin, to saurari wata aya ka ji wadda Allah yake cewa awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Ranar alkiyama Allah zai ce wa jama'ar da suka rayu a duniyan nan, shin ba mu rayar da ku gwargwadon lokacin da duk mai tunani ya isa ya tunani ba? Sannan wa ja'akumun nadhir, mai gargaɗi ya zo muku. Menene mai gargaɗi? Malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce furfura. Annabi ya zo muku kuma furfuran mata zo. Ina wannan maganar? Dukkan mutumin da furfura ta fito mishi jama'a, a gemu ko a ka, a ƙirjin shi ko a gashin hammata ko mara, to tana gargada shi cewa mutuwa ta zo. Me yasa daga sadda ya ga furfura ta fito mishi zuwa sadda ya mutu bai tuba ba? Me yasa bai gyara ba? Jama'a, kowa ya tsaya ya tunani akan wannan. Mutumin duk da ya shekara 60, ranar alkiyama Allah yana so ne ya same shi ya bauta wa Allah cikakken ibada, ba a son a samu na ƙasa. Kalla lamma ya qadi ma amara, ba a so ta hau kan shi. A ce gashi ya kashe rayuwar shi a iska, abinda aka ce yayi bai yi ba. Bahaushe ya ce kowa ya daka rawar wani zai rasa turmin daka tasa. Abinda aka ce kai ba shi kai ba. Dan Allah jama'a ku dubi yanzu a arewacin Najeriya babu abin da ke da farin jini irin abu biyu. Abu biyu ne yanzu yake da farin jini. Samari gaba ɗaya sun tare wa ƙwallo. Barin gaya muku, wallahi wannan bala'i ne. Samari sun tare wa ƙwallo. Wallahi yanzu da ka buɗe wurin sai da kaset na Alƙur'ani ko sai da ƙur'anai, gwamma ka buɗe wurin sai da ƙwallo. Ai wurin kallon ƙwallo ya fi samun kuɗi. In dai ana magana samun kuɗi ne.
Buɗe shagon ƙur'anai, a sai uwan mutum ta mutu za a fidda'u, ya zo ya ce akwai izu 60, ba ruwan shi da kai. Amma ka buɗe gidan ƙwallo ka ga kullum in baka ci abinci da naman kaza a gidanka ba, ko gwamna bai kai ka mukami ba, dan kullum za ka iya samun 10,000 in kana da gidan ƙwallo. Kun ji na ɗaya, jama'a? Na biyu, 'yan matanmu sun koma karatun littattafan soyayya, wasu kuma sun koma drama. Ina tabbatar muku da cewa arewacin Najeriya ba ta taɓa samun haɗari da bala'i irin wannan lokacin ba, amma idan muka ci gaba nan da shekaru 20, Allah za a nemi likita ɗan arewa musulmi gar da gar, wallahi a rasa. Dan zan tabbatar maka da cewa wallahi ba za ka taɓa zama likita ba sai ka ƙware da turanci, sai ka ƙware da maths da biology da chemistry da physics. Ba za ka taɓa zama injiniya ba sai ka iya turanci, sai ka iya maths, sai ka iya physics. Tsakani da Allah, duk yaranmu da suka rubuta JAMB da WAEC, ku je ku bincike su ku ga shigantakar da suka yi mana bana. Yanzu nan a cikin motata akwai takardar 'ya'yan arna guda 10, dukkansu sun yi applying ABU, kuma dukkansu kowa yana da score daga 230 zuwa 280, yana da credits daga 7 zuwa 9, kuma dukkansu a sciences. Sun zo suna kama kafa don Allah neman musu ABU. Ni kuma ga takardun ina ta yawo da su, kuma na samu darajar in kai har wurin VC a ɗaukar mini. Amma musulmi in ya zo sai ce score ɗin shi yana da 2 credits, ɗaya Hausa, ɗaya Islamic studies, yana da pass ame a ainihin abin nan, me yake da suna, home economy ko domestic science ko agri ko menene. Wallahi ba abin dariya ba ne jama'a. Ina tabbatar muku da cewa wallahi wani statistic ne zan kawo muku, wani lissafi ne na keke da keke, za ka ga irin asarar da muke ciki a arewa. Hadari ne in aka ce ba mu da likitoci jama'a. Kuna nan kuna alfahari, yanzu ni malamin ku ne, yanzu in ciki na ya murɗe dole wurin arne za ku kai ni. Na yi wa'azi nan na ɓata mishi rai. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Malam Abubakar Gumi ya fi ni daraja. Da ya kwanta rashin lafiya ina aka kai shi? Ingila aka kai shi. Ba mu da ƙwararru, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Wannan VC namu na ABU mai kishi ne, yanzu ya kawo mana nursing. Nursing din yanzu digiri ake na nursing. Ta duk Najeriya jami'ar Ibadan ake, yanzu an kawo yan matan mu ake so su je su yi digiri akan nursing. Amma yanzu je ka baro duka hall din tukuna da gani suwaye suka fi yawa inda ake yin nursing din, menene menene menene. Nan kuma ka tafi ka je, sannan ka tafi waccan School of Health Technology wadda aka koma da ita Makarfi, ka je ka gani. Ku rinka zuwa. Allah ya ce siru fil ardi, kaka zauna a kasuwar muciya ka mutu, sai ka mutu da hawan jini. Baka taba zuwa ko ina ba, ka fito sai dai ga tsofaffin rumfuna. Ka rinka yawo. Ku je ku gani jama'a, ku je ku gani jama'a. Asara ce a kanmu. Na yi wannan binciken kusan duk arewacin ƙasar nan, yaranmu ne ce ma baya. Kuna cewa arna suna kada ku, ƙarya ne, ban yadda ba. Arna ba sa kada ku, ku kuke da kada kanku. Don ni na ɗauki statistic ɗin daga kaina. Idan akwai wanda arna za su ji haushi su kada shi jarabawa, ina ganin babu irin Albani. To har ne karatuna na gama a jami'ar mu gaba ɗaya malaman mu arna ne gaba ɗaya, arna kuma baƙaƙen arna, 'yan kan. Amma me yasa ba su kada ni jarabawa? Ai ba wanda za ka ci 90 ya baka 35, ƙarya ne. In ga an baka 35, dama 40 ka ci, 40 ka ci sai a baka 35, kuma zai iya kare kanshi. Amma ka zauna ka karantu, ka karta jarabawa mai kyau, ka je ka ci 90 ka gani, in aka ji haushinka sai a baka 70, oho dai A ne. Haka ne ko ba haka ba? To amma dama da ƙyar ka ci 40, sai scrapping naka ya ce 39 ka ci, 39 shikenan, sai a ce shikenan.
Ka faɗi. Kusan wannan jama'a, 'yan matanmu ba sa karatu, samarinmu ba sa karatu. In na ce ba sa karatu, kakai min lissafin wane da wane, tsalli tsalli ba tsalli tsalli muke so ba jama'a. Sardauna da ya kawo Jami'ar Ahmadu Bello nan, kuna jin ya kawo ne don wasu su tsallako su zo su yi karatu? Ya kawo don mu ne. A ƙasa ya ɗibe ta, yana tafiya a ƙasa. Ana ranka ya daɗe, ta isa, yana 'ya'yanmu na da yawa. Aka ce da aka je shika, sai da aka ce ta isa, ranka ya daɗe. Kana ga ABU har yanzu fa ba a gina ta ba. Har yanzu ABU kamar bakinka ne ka jefa abin nan, ƙwayar shinkafa guda ɗaya. Duk gine-ginen da aka yi ABU akwai filaye har yanzu. Sardauna ya yi dan mu ne, amma yanzu ka je ka ga suwaye malaman, suwaye ɗaliban. Ku tsaya ku yi nazari jama'a. Za mu rayu babu likitoci? Ba za mu rayu ba likitoci ba. Za mu rayu babu injiniyoyi? Ba za mu rayu babu injiniyoyi ba. Za mu rayu ba mu da nurses? Ba zai ba. Za mu rayu ba mu da pharmacist, ba mu da masu haɗa magunguna? Yanzu duk maganin tarin da zaka sha a duniya akwai giya a ciki. Bari in faɗa maka da Hausa ka iya ganewa. Duk maganin asma akwai giya a ciki. Me yasa? Saboda arna ne pharmacist din. In suka zo haɗawa ba ruwansu da me haram me halal. Sai an haɗa wani quantity na alcohol. Don haka da ka sha maganin mura sai kai bacci, sai a ce yana sa bacci. Ƙwaya ka sha, ka yi marisa. Ƙwaya ka sha, ƙwaya ka sha, ka yi marisa. Yanzu jama'a, da muna da matasanmu da suka tsaya suka kware a kan chemistry, suka je suka yi biochemistry, suka yi physics, suka kware akan abubuwan nan, wannan quantity na alcohol, wannan adadin giya da ake sawa a cikin maganin tari da maganin mura, za su iya nemo wani abu da ya halatta, ko ba haka ba? Sai su kawo, sai su sa. Barin yi muku misali. Masu ɗorin karaya da masu kamun targaɗe da sauransu a ƙasan nan da muka ga sun haife mu, abubuwan da suke karantawa ko dai na shirka ne ko na surkulle. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka ji mutum yana ɗorin targaɗe ko ɗorin karaya, yana kiran sunayen aljanu yana tofawa, shi ma bai sani ba. Da muka zo Gumi ya karantar da mu, sai muka ce to a cire wannan addu'ar tasu, amma a je a koyi ɗorin karayar. In aka zo sai a karanta ta Annabi, sai a karanta Allahumma rabban nasi azhibil ba'as washfi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqama. Sai a ce wannan daga bakin manzon Allah ne a cikin Bukhari. Babanka ya koya maka yadda ake kamun kafaɗa, yadda ake kamun kai, amma akwai abubuwa sun shigo wanda akwai bid'a, akwai shirka, sai ka cire abubuwan kai sai ka yi na Annabi a ciki. Ba dan an samu ahli sunna sun shiga fagen ba zai gyaru? To idan musulmi ba su shiga komai ba jama'a, ba za a musuluntar da waɗannan abubuwan ba. Yanzu kuna ta rikici akan banki da riba ko babu riba. Kun san me ya saka ku a wannan rikicin? Kun ki zuwa ku karanta Islamic banking and insurance, kun ki zuwa ku karanta banking and finance, kun ki zuwa ku karanta business administration. Idan ba haka ba, akwai lacca da na tsara ta yau shekaru 7 da suka wuce, wata ran zan gabatar muku. Taken laccar ita ce bankin musulunci. Abin da ya rage ya raba bankin musulunci da conventional bank, traditional bank, banki irin na Yahudu da na musulunci, abu ɗaya ne fa ya bambanta su, shine riba. Riba ce kawai ta bambanta. To kullum abin da ke damun 'yan boko, in ka ce za a cire riba ɗin nan, sai ce to amma what will be the substitute? Me zai zauna madadin shi? Sai kai turus. Sai da na tsaya ne bincike a cikin littattafan musulunci, sai da na gano hanyoyi 32 waɗanda za su zauna madadin wannan hanya ƙwaya ɗaya da aka cire. Idan musulmi ba mu je mun karanta waɗannan abubuwan ba, za mu zo mu gano su ba? Za mu gano su ba jama'a. Wallahi barin gaya muku, zafin kai ba shine addini ba, kuma ba shine imani ba. Dan ina son musulunci ban je na yi karatu ba, aikin banza ne. Saboda haka dole ne matasan mu ku daina kallon ƙwallon nan, wallahi babu alheri a ciki. Ku kwana kuna kallon ƙwallo, sannan ku kai 12 rana kuna musu akan ƙwallon da kuka kalla. Wannan alheri wannan zai kai mu gare shi? Sannan ku duba 'yan matan mu jama'a. Yanzu duk yarinyar da ka gani, sha'awar da take shine ta karanta littafin soyayya, ko ta rubuta littafin soyayya, ko kuma ta je ta participating, ta zama wata tauraruwa a cikin 'yan drama, ko da da waƙa ne.
Sai a ce ai Ali Nuhu ma digiri yake da shi. Ai digirin banza ne. Mutum ya digiri kuma ya koma yana rawa da 'yan mata. Ai digiri ya lalace jama'a. Digiri ya lalace because degree is for character and learning. In kana da digiri ya kamata a same ka da ilimi da kuma kyawawan ɗabi'u. Ɗan Bahaushe ya zo yana rawa da 'yan mata, wannan fitsararre ne, ba shi da kunya. Ina ma'anar digirin? Digiri ya lalace. Saboda haka samarinmu ku ji wannan. Kuna cewa ana kada ku jaraba, ba kwa karatu ne. Ku je ku yi karatu ku gani. A nan ABU yarinya ta rubuta jarabawa, da ta zo fita kawai sai malami ya nemi kamo gyalanta, hijabinta haka, sai ta daka mishi tsawa, ya rikice shi kanshi, ya cire hannun shi haka. Sai ta je ta kai shi ƙara ga hukumar makaranta, dan me zai ja mata hijabi? Sai da aka bashi query, aka bashi takarda, ya zo ya jawabi, aka ladabtar da shi a taƙaice. Kun san me biyo baya? Da ya zo makin jarabawa sai ka da ita. Ya ka da ita, sai ta rubuta ta ce bata yadda ba. Yo, me yasa za ta ce bata yadda ba in ta san shakka take da ita? Da aka je aka zaunar da shi, aka kira external examiner, aka kira wani malami daga wajen jami'ar ya zo yanzu ya yi hisabi kenan ko. Da ya zo sai makin, sai ga yarinya da lafiyayyen A. Me biyo baya? Kore shi aka yi. Kana karatun da zaka iya kalubalantar malaminka haka? Dole ne mu tashi mai karatu jama'a. Wahayin farko da ya sauka gare mu shine a yi karatu, amma kuma sai muka koma mu ne sahun baya. Ikra, Allah ya ce yi karatu, amma sai ya ce bismi rabbikal ladhi khalaq. Malaman musulunci duk da so gabata, Annabi Dauda metallic engineer ne. Annabi Dauda metallic engineer ne na ƙarfe. Tsakani da Allah, ƙwarewar Annabi Dauda har ta kai yana sarrafa ƙarfe yadda yake so ba tare da wata na'ura ba. Yanzu mu ga na'urorin, yanzu in walda ta kama ka ranar Lahadi dole sai dai ka haƙura. Wannan ƙasƙanci ne jama'a. Saboda haka matasanmu ku daina ƙwallon nan, wallahi babu alheri a cikinta sai sharri. 'Yan matanmu ku daina drama nan, babu alheri sai sharri. Ku dubi matan aure yanzu jama'a, za ka ga mace tana zuwa makaranta da hijabi da niƙabi, amma cikin littattafanta sai ka ga CD ne na drama. A cikin littafinta ga Bulugul Marami, kana buɗe sai ka ga CD na drama. Ma'ana duk karatun ka gama aikin banza ne. Kana zuwa sai ta jefar da Bulugul Maramin, sai ta ɗauki drama ta sa kawai ta kalla. Sai ka same ta tana hawaye tana sharewa a fulo, ta ga wani abin tausayi, wani saurayi ya cuci wata a drama. Ba za ta karanta hadisan manzon Allah ta yi kuka saboda Allah ba. Ta kalli drama tana matse hawaye tana tausayin wata. Eh, ku ji tsoron Allah. Wallahi in ba haka ba arewa tana liquidating ne jama'a, arewa tana rushewa jama'a.